Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, kashi na 7. Sadam kasa natsuwa yana jin son Nasirin na azalzalarsa. Lalubo application letter ɗinta ya nemo residential address ɗinta. Ya shirya neat cikin ƙananan kaya ya je ya faka motarsa ɗan nesa da gida. A back seat ya ɗauko love flower da ya siyo ya fiddo shi a hannu, ya kullo ƙofar motar yana takawa gaban gidan riƙe da fulawar. Tsayawa yana ɗan tunani-tunani yana wasafa abubuwa a zuciyarsa. Inda gaske matar aure ce fa, sai kawai mijinta ya ji ana sallama da ita, anya ba zai ja mata matsala ba? Kai, wannan ba ta kama da matar aure ba, sai dai ko divorce, bazawara. Haka ya ringa tattaunawa a zuciyarsa yana ya kasa samarwa da kansa amsa. Bai ankara ba ya ji motsin tafiya a bayansa, firgigit ya yi, firgigit ya yi. Nashima ya hango tana karereya tana nufo ƙofar gidansu. Da sauri ya cusa fulawa cikin riga. Amma tuntun ƙasan ya ƙi shigewa, ga ledan fulawar sai ƙara yake ƙayo-ƙayo. Cak Nashima ta tsaya cikin rashin kunya tana ƙare masa kallo. Bai tanka mata ba, ita ma bata yi masa magana ba, sai dai duk ya duburburci. Tsaki ta dafa gefen kanta, irin wannan ba shi da hankalin nan. Tana shiga gidan ta fara ƙwalla mana Nasirin kira. Da sauri ta fito, hannunta ɗauke da jotter da biro. "Kin fara tara mana Jack and Jerry a ƙofar gida." Cikin fuskar mamaki ta ce, "Ban fahimce ki ba." Janyo hannunta ta yi, "Zo mu je ki gani." "Wait, kaina ba ɗan kwali." "Kar ki damu, leƙa zaki." Wayan ba kowa ko ɓurɓushin Saddam babu a layin. Tsaki Nashima ta ja. "Banza ɗan ƙauye, da ka tsaya mana. Wallahi wajen ki ya zo har da guzurin fulawa kamar wani bature, symbolize love dai ina gaya miki." Nuna kanta ta yi da yatsa, "Ni love? Ban ba kowa wannan fuskar ba." Kallon banza ta yi mata, "Har da wanda kuke chatting? Ban da lokacinki." Ta juya gida abinta bother free. Kamar kullum Shuram yana zuwa parking spot ya tadda motarsa, Sukaina ta zo ɗaukarsa. Yana shiga motar ya tarar da ita. Ta sha wanka cikin nudie dress, daga ita sai bomb short da vest babura, ta tamke gashinta da ribbon. "Babes, ouch." Ya faɗi yana jifa da briefcase ɗinsa a backseat. Zara ta keken baƙin tabaran ɗin idonta ta yi, ta matsa ta rungume sa tana shinshina sa kamar mayya. "Oh, my happiness, sai da na ce maka kar ka yi aiki da yawa. Me yasa kake wahalar min da kanka?" Hannunsa ya kai kan saman shiminta da ya ɗan fidda shape ɗin da breast ɗinta ya ɗan kama, a hankali ya murza. "Ban wahala ba, just sitting down sai signing." Kai hannunta ta yi ta ƙasan kwantaccen gashin gemunsa lub-lub. Kashe mata ido ya, "Na ga kyau dole zuciyata ta karkaɗa." Ya ƙare maganar yana kewaye waist ɗinta da hannunsa yana shafa shamala-shamalan cinyoyinta. Ya langwabar da kansa a kan kafaɗarta kamar wani ita ɗin mamansa ce. "Ina son ka baby na." "Ni ma ina son ki nishaɗi ta." Murmushi ta yi ta ɗan yi wa motar ki suka bar wajen suna tafi suna hira yana yaban tsarin halittarta. Ita ta taimaka masa ya yi wanka, ta ba shi abinci da ta yi musu oda kafin ya dawo. Yana ci ya nemi ya huta, daman ta san ƙa'idarsa ne in zai fita aiki zai kira mamansu su gaisa. Haka ma in ya dawo da dare kuma zai waya da maman shi da baban shi da kaf 'yan gidansu, tsarinsa kenan. Don haka ma ta san yana buƙatar space. Ficewa ta yi ta barsa don ta san ba zai fito ba sai asar. Wannan kuma shine damar da Shuram ya samu na chatting da Nasirin da ya ɗauke su tsawon lokaci. Sukaina tana fitowa falon wayarta ta soma tsuwa, nambar ƙawarta Jalila ta gani. "Hello, kifin rijiya, ya ne?" Fashe mata da kuka ta yi, "Ƙawata, ki zo don Allah, wallahi sha'awa zai kashe ni, gidan ba kowa sai masu gadi, gashi kin san ba a bari na fita." "Shikenan, ki yi shiru, gani nan zuwa." A baya ta saka a kan kayanta ta rubuta masa short rubutu ta ajiye masa a kan center table, ta danne da fulawan da yake kai, ta ɗauki ta yi waje. Ba ta da shamaki da gidan kamar yadda kowa kallon mai kirki yake mata, wannan ya ba ta daman shiga gidan First Imam na babbar masallacin Juma'ar ƙasar. Ɗakin Jalilan ta shiga, tana kwance a cikin bargo ko motsi ba ta iyawa. Da sauri ta kulle ƙofar ta haura gadon Ta yaye ta tana kwance da tawul a ƙirji, daga gani bata daɗe da fitowa wanka ba. Fella tawul ɗin ta yi tayar ta ɗan kai hannunta wuyarta, akwai ɗan ɗumi alamar za ta yi zazzaɓi. Haba sweetheart, kashe min kanki kike sanyi, jibi jikinki da zafi. Murya can ƙasa ta ce, ƙawata, na yi alƙawarin na tuba, sai dai sha'awa zai kashe ni. Mara na cike yake da ruwa, na daure na kasa. So uku ina tara ruwan ɗumi ina zama a ciki, wai ko zan samu sauƙin abin yaƙi yiwa. Dole na kira ki. Ta ƙare magana tana shishshika, hawaye na gangaro mata. Tsaki Sukaina ta yi, gidan nan tsananin su yayi yawa. Ga kulle, ga shi an ƙi miki aure, sai kin gama makaranta. Inda a ce ana barin ki kina fita, ai za ki samu wanda zai ringa rage miki zafi a waje. Sorry you hey. Ta rungumo ta tana siɗa ruwan hawayen da yake gangaro mata a fuska. Ki ɗauke ni matarki, zan ɗauke ki mijina. Mu jiyar da juna daɗi, kin ji? Jinjina mata kai ta yi ta sa hannunta a kan breast ɗinta tana matsawa a hankali. Yayi a bayarta ta yi tayar a ƙasa, sannan ta cire kayan jikinta ta dawo zir ba kaya. Ta zo ta tallafo ta suka miƙe zaune suna kallon juna. Tallafo hannuwanta ta yi suka kewaya suka tofa wa juna miyau a gefen bakinsu. Ai kuwa kamar za su yi dambe suka cafke juna, kowa tana siɗa miyau ɗin ‘yar uwarta. Daga nan Sukaina ta lalubo leɓen Jalila ta fara tsotsewa. Kamo na shanunta ta ɗanyi ta jijjiga. Suka yi kneeling a kan gwiwoyinsu a saman katifar. A gigice ta ɗaura harshenta a kan ɗan ƙullutun na shanunta. Ta fara kaiwa da dawowa da shi, tana ji ana mata waiwaye. Ah, ah, wash. Kai hannunta ta kan na shanunta ta ɗan yamutsa shi da kyau tana cika hannu. Da sauri ta kai haƙoranta tana ɗan ciza ɗan ƙullutun na shanun tana tsotsewa, ji ta yi kamar za ta zauce, ba ta san sanda ta ringa dambe da lausassun mazaunanta ba. Tana maka musu duka ba ƙaƙƙautawa, suna ba da wani irin sexy sauti, su kuma suna gurnani kamar mayunwatan karnuka. Haɗa na shanun ta ta yamutsa su ta wani taɗiye ta ta rimu a jikinta, suka faɗa a kwance a kan bayansu. Ita ma Jalila ta faɗa kan ƙirjin Sukainat ɗin. Yatsunta biyu ta danna a headquarter ɗinta. Duk suka gwale headquarter ɗinsu suna warwatsa ƙafafuwansu a sama. Caccakarta da yatsa take ba ƙaƙƙautawa da zafi-zafi. Ihu Jalila take ta ƙanƙame hannuwanta duk biyu. Ka iya ci na Ra'is, ka iya ci na mijina Ra'is, wayyo Ra'is daɗi, Ra'is ash. Haka ta ci gaba da kiran sunan saurayinta da za ta aura tamkar shi ne yake wasa da headquarter ɗinta. Sosai ruwan jikinta da santsinta shike daɗa haukata Sukaina, tana daɗa dulmiya mata yatsa. Tana ƙwaƙule ta tana wani jujjuya yatsan kamar mai matso wani abu, tana faman ciza baki tana shan yaji. Miƙewa tsaye ta yi a kan gadon ta ɗago ƙafafun Jalila sama kanta na ƙasa. Ta riƙe ƙafarta ɗaya da hannu, ɗaya na lilowa iska, tana ihu tana ci gaba da ƙwaƙulanta da yatsa. Kasa daurewa ta yi haka ta lankwaso ta kamar mai tambul, ƙafarta yana saitin saman kanta da mazaunanta da headquarter ɗinta suna kallon sama. A haka ta danna bakinta a wajen ta fara tsotsewa, bakinta na dalalar da miyau mai yauƙi da ya gauraya da madarar headquarter ɗinta. Jalila ɗaura yatsan tafin hannunta ta yi a kan tsatsewalai headquarter ɗinta da ya jiƙe jabgab ta fara murzawa tana ɗan dukansa. Yana ƙara kamar na jiƙaƙƙen abu, ita kuma sai luma harshenta take a ramin headquarter tana ɗan jujjuya kanta. Hawayen daɗi ne Jalila ta fara gangararwa, tana jin cikinta so hollow. Shimfiɗewa ta yi ta zura mata yatsa ɗaya a hankali, aikuwa da sauri ta ringa motsa jikinta kamar wadda aka tura mata kayan aikin jijiya. Wayyo mijina, ka ƙara min yatsa, bai cika ni ba. Saka mata yatsa na biyu ta a cikin headquarter ɗin ta ci gaba. Kifa ta taitai mata goho, Sukaina ta saka yatsarta a baki ya ɗan jiƙe da miyo ta zaro ta danna jiƙaƙƙen a ramin ba haya. Shi kuma ɗaya yatsan a ramin headquarter gam ta jita ta cike ko iska bai fita. Bata san sanda ta saki ihu ba. Ayya! Ah! Oh my God! Caccaka mata yatsun a tare ta ci gaba da yi, ita kuma tana ihu loudly, bata damu da kowa ma ya ji ta ba. Kasa jurewa ta yi haka ta kife a kan cikinta, don haka ta yi sauri ta wulluƙo ta tana kallon sama, ta saka yatsunta uku da na tsakiya ta tale headquarter ɗin ƙasa sosai, ta ɗaura ɗayan hannunta tana mulmula tsatsewala ɗinta. Mammatsewa headquarter ɗin ya shi Tana kallon kogon na tsatso ruwa yana leƙowa yana komawa. Ci gaba da yin game ɗin ta yi, aikuwa fashar sai ga madara mai haske na gangara. Ihu ta ƙwalla, jikinta na shivering, tana jin wani daɗi da tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ji ba. Shaƙo masu Sukainat ɗin wuya ta yi, wannan ya sa ta faɗi rikica, ta yi sauri ta haye kan cinyarta. Ta saƙala ɗaya cinyar a ƙasan cinyarta, Sukainat ɗin a hankali ta manne saman cinyarta a kan nata. Tsinin tsatsewalarta ya yi tsirbibi kamar yatsan jariri. Tsabar sha'awa da sauri ta ringa gurza shi a tare suna wani irin motsawa so romantic. Ta kwashe kamar minti 5 a haka kafin ta dafa katifa tana ɗago jikinta tana makawa a kanta, tana ƙara ɗagowa tana makawa. Ruwan da ke cikin headquarter ɗin kowannensu yana sa idan ta maka headquarter ɗin a kan na 'yar uwarta sai ya yi kamar mayan ƙarfe, ya ɗan kama sai ya ɗan yi ƙara ya rabu da jikinsu. Sai da suka yi wa kansu ligi-ligi sannan suka fara tutturar da asalin ruwan gamsuwa. Duk faɗuwa suka yi, kowa tana ajiyar zuciya. Shiru Jalila ta yi kawai sai ta tsage da kuka. Kin cuce ni Sukainat, ki tashi ki fita. Allah astagfirullah, wallahi ban yafe miki ba. Inda sabo Sukainat ta saba da tuban muzurin Jalila. Tsam ta miƙe, ba za ki bari na huta ba, za ki fara isata da hayaniyarki ko? Don kin samu na taimake ki na zo na raba ki da wuya. Ai dolen ki ne muguwa baƙar ƙawa, haɗuwa da ke annoba, kin mai da ni ƙaramar bazawara a gidan ubana. Duk kin tale min gindi, kin mai da ni bazawara, ƙila ma mai bin maza headquarter ɗinta ya fi nawa matsewa. Dalla tashi ki fita. Ta fara wullo mata pillows. Miƙewa ta ta saka bum shirt ɗinta, ta zura jallabiyarta, ta saka takalmi ta fita da sauri. Nonuwanta na rawa a cikin riga, kowa ya ganta ya san ba bra a jikinta bare riga, don ta kasa tsayawa ta saka shimin. Tana dab da fita falon gidan yayan Jalila yana shigowa, wani wawan bangaza ya yi mata, ya kuwa gabji na shanunta da kyau. Da gangar ta manne hannunta a osin shi ta shafo girmansa sannan ta janye hannunta a hankali. Ah, yaya Jalal zafi. Ta wani rairaice murya tana dafa nononta da ya gabza mata, wani tsinannen sha'awar ba gaira ba dalili ya ji ta bujiro masa. A sanye ya ce, idan har zuciyarki tana da laushi tamkar yadda breast ɗinki yake, to ki yi haƙuri. Washe baki ta yi, kai ma idan ta nuna masa hantsar wandonsa da yatsa sannan ta ci gaba da magana, yana da tauri kamar gwiwar hannunka, mu haɗe a Sandalis Hotel yau da ƙarfe 10 dare. Ta wuce shi tana girgiza masa mazaunanta tana wani gwaggwala ƙafa yana ƙara faɗi. Sakin baki ya yi har ta fice ya koma a kan kujera rikica cikin tunanin abin yi. Nuru ransa a ɓace yake driving har suka ƙarasa wajen rijistar layin, kallon ta ya ga yanda take cika take batsewa. Oh baby, mun kawo, fito mu ci. Kamar za ta rusa kuka ta ce, ni na fasa, ka mai da ni gida kawai. Sauke muryar sai, oh come on, za su rufe mana layi. Da wanne za mu ringa waya? Eh my love. Washe baki ta yi sannan ta yi sauri ta rufe fuskarta. Shi kenan, bari in je in ga network ɗin wajen. Idan akwai yiwuwar mu samu sai mu tsaya, in babu sai mu tafi kawai ko? Jinjina masa kai ta ma'ana e ya je ya duba, da sauri ya buɗe motar ya fito. Wani farar idon banzayen matan wajen ya dawo kansa, haushi ne duk ya ishe shi. Har ya yi gaba ya dawo ya leƙa ta ta mota. Take care, okay? Turo baki ta yi, na ce maka na ji haba. Dariya ya fashe da shi ya wuce yana ɗan sosa gashin ƙasumbarsa. Tuni ran majorityn 'yan matan ya ɓaci, sun san yana tare da wata, su ba ma ta kansu yake ba. Yana shiga wajen suka yi handshake da ogan, jiki na rawa aka ba su seat. Please, rijista za a yi mana, amma yanzu ko nawa ne za mu biya? Oga, aiko na jama'a ne, wanda ake barinsu a rana, wanda ba su da wurin zuwa ne. Godiya ya musu ya je kira Hadiza, fitowa ta tana harare-harare. Har lokacin bata huce ba saboda tana tunanin ya hana ta cin abinci mai daɗi da kaza. Habawa suna fitowa ki ga bambancin kiliya tana binsa kamar wata mate ɗinsa. Tuni ƙwalamar wasu zafafan matan ya taso a kansa. Sun san dai tabbas wannan ba dai budurwa ba sai dai wani dalili. Cikin minti ƙalilin aka gama mata komai suka fito. Da sauri wata budurwa ta zo ta ɗan sha gabansu. Hey, minti 2 please. Waigowa dukkansu suka yi da Nurin da Hadiza. Da sauri Hadiza ta nuna kanta da yatsa ni. Ɗan girgiza kai ta yi irin yadda dai samari suke yi ɗin nan in sun ga budurwa tana tafiya da wata suna son ɗayar cikinsu.
No, ba ke ba, ɗan uwanki. A mamakance Nura ya juyo, "Oh ai, eh, kai ɗan samari, please minti 2." Waigawa ya kalli Hadiza ya mika mata key n motarsa, "Shiga mota ki jira ni, ina zuwa." Ji ta yi kamar ta shaƙe budurwar, amma sai ta daure ta ce a zuciyarta, ƙila za ta roƙe shi ne ya sa ita ma a yi mata da wuri. Da wannan tunanin zuciyar nata ta wuce motar nan ake yin ta, don ta kasa buɗe motar sai jan hannun ƙofar take iya ƙarfinta ya ƙi buɗewa. Kallonta Nura ya aka yi, ɗan kautar da fuskar ta tai tana sinna kai irin yadda samarin nan ke. Ni dai sunana Asiya, amma za ka iya kirana da C baby. Kai fa, ko zan iya sanin sunanka? Ɗaura fuska yayi ba alamun wasa, menene wai? Murmushi ta yi, "Oh no, ba wani abu ba ne. Kawai dama gaskiya tun da na ganka ne, na ji zuciyata ta harba. Gaskiya ka sace wani ɓangare mai girma na zuciyata. Shi ya sa na ga ba zan cutu ba, sai na zo na yaɗa fatawar daular zuciyata. Young man, in ba za ka damu ba, ka bani numbar ka sai mu yi magana a natse ta waya. Amma dai a maganar gaskiya ka yi min ta kowane fuska. Kana da nagarta." Caɓa baki ya nuna kansa, "In baki numba na? To ki yi haƙuri, I'm married, ina da mata." Ɗaga masa hannu ta yi, "Oh no, kar ka damu, still a kasuwa kake tunda ba huɗu gare ka ba. Ni dai kawai ka bani nambar ka, za mu yi magana a natse. In ka ji na yi maka sai mu ci gaba. In ban maka mama za ka iya blocking namba ta. Amma dai don Allah a min wannan alfarmar." Ajiyar zuciya Nuru yana mamakin duniya, wai dama mata sun kai haka. Amsar wayar ta ya loda mata nambarsa wanda inda ya ga an kira shi ta ita ya san shiririta ne. Washe baki ta yi, "Ok, thank you." Ta fara dialing yana ringing. "Kar ki damu, wayar ba ta jikina." Kashewa ta yi, "Ok, mu je in taka maka ko?" Har gaban motar ta raka shi, sai sannan ta kamo hannun Dizi, shi ma Hadizan yake kallo, "Ya baki shiga ba?" "Tuna kasa." "Shikenan, shikenan." Ya karɓi mukullin ya buɗe, ita kuma buɗewa Hadizan ɗayan side ɗin ta yi ta shiga, sannan ta saita gurin kunnenta. "A taya mu da fighting kin ji ‘yan mata, na gani ina so. In komai ya daidaita kina da kyauta ta musamman." "Me kike cewa? Ban gane ba." "Oh sorry, ina nufin ki shigar da ni wajen yayanki kin ji?" Za ta yi magana Nuru ya maza ya ce, "Hajiya, sai an jima ko?" Hadiza kallon kowannensu ta yi an saka ta a duhu. Tana kallon ta ta ɗaga masa hannu, "Bye handsome, see you." Tsaki ya ja ya ba motarsa wuta ya fige ta da sauri yana ƙunƙunai. Kai, mata sun lalace. Baby, me zan yi da wannan abar? Ɗaga masa hannu ta yi, "A'a, kar ka raina min wayo, ina ji tana cewa sai kun yi waya. Ku dama maza munafukai ne." Ai fa duk yanda ya so ya yi control ɗin Dizi ta ƙiya, gaba ɗaya ta burkice, ita bata san ma tana kishinsa ba sai yau. Haka suka rabu rai ba daɗi. Bi tun da ta koma gida ta gaza walwala, ta saƙa wannan ta kwance, tunani take ta koma soyayyar Nuran ne, to amma zai yarda bayan wulaƙancin da ta masa a baya? Gashi yanzu yana ganin ya zama hot cake, wacce ma ta fi ta zai aura. Hanna sosai ta gane tana cikin damuwa, amma juyin duniya ta ƙi faɗa mata me ke faruwa, haka ta gaji ta ƙyale ta. Har dare tana cikin wannan yanayin manaja ya kira ta ƙi ɗagawa. Sai can ta yi tunanin ta kira shi ko ta samu wasu information a wajensa game da Nuran. Kar ya zo ma tana shirmanta ba Nurin ba ne mai kuɗin. Kiransa ta dinga yi bai ɗaga ba, wannan ya hassala ta, dama ga ta da wutar ciki, bata san sanda ta zaro key n mota ba ta tafi unguwar da ya taɓa ce mata yake. Ta sha wuya kafin ta gano gidan don ma he is famous ne tunda manajan babban banki ne. Gaban gate ɗin gidan ta tsaya tana hon. Leƙowa mai gadin ya ga mace ce ke driving, shi dai ya san a iya tsawon zamansa bai taɓa ganin mace ta zo gidan ba. Fitowa ya, "Hajiya, wa kike nema? Mai gidan ba ta nan." "Wajen mai gidan na zo, I mean manaja, ko ba nan ba ne?" "Oh, baban Dufail?" "Dufail kuma? Wannan fa saurayi ne, bai da mata ma." "Kai, to ina jin kin yi ɓatan hanya, ba nan ba ne, wannan yana da mata da yara biyu, amma baya tare da matarsa ne a nan ƙasar, daga shi sai yaransa da naninsu." Gabanta ne ya faɗi, kar dai manaja yaudara ta yi da sunan zai aure ni, ya yarda na kwanta da shi. Kai ina, ba zai min haka ba. Ciro wayarta ta yi ta fiddo hotonsa, ka gan shi fa. Ɗashin hannu ya yi alamun tabbatarwa, awo tabbas oga ne, shigo. Ya kwaye mata gate cikin sanyin jiki ta shiga da motarta tana son ganin ƙwal uwar daka. Doorbell ɗin babban falon gidan ta taɓa, daga ciki Dufel tana zaune tana game ɗin TV. Ta ƙwalla ma nanin su kira, "Anty Hajar, someone is knocking at the door."
Daga can cikin nanin ta ba ta amsa da ƙarfi, "Dufal, je ki buɗe, ina kwashe plantain a man gyaɗa kar ya ƙone." Ajiye abin game ɗin ta yi a kan hannun kujera, ta miƙe tana gyara ɗan maƙalallen wandonta iya kwatan cinya, ta nufi ƙofar ta murza ta buɗe. Mata ta gani gwangwangwan da makeken tabarau a ido can saman kanta, ga ta doguwa, ga shi ta hau dogon takalmi. "Anty, welcome, ki shigo," ta faɗa tana ɗage kanta can sama tana son gano fuskarta. Shigowa ta tana ƙarewa falon kallo, ga fa hotunan 'yan gidan nan, ga manaja, ga yaransa biyu, ga wata kyakkyawar bafulatana, kowanne hoto daban-daban. Ga wani nan dukkansu a wani park kamar ma ba a ƙasar nan ba ne. Tana tsaye tana observing falon sai ga nanin ta fito jikinta da apron, hannunta riƙe da ladle. "Sannu da zuwa Hajiya, shigo ga waje." Tsaki ta ja ta riƙe kwankwaso, "Ina munafikin mai gidan, ina nufin uban wannan yarinya?" Ta nuna Tufel tana mata muzurai kamar za ta kife ta da mari. Gidan Basakkwata ya zama tamkar gidan makoki, kowa ya yi ladabi, musamman barin Nuru gidan. For no reason, da sun aza ya ɓace ne. Sai da suka ji labarin ana ganinsa yana chilling a gari da manyan motoci, daga nan ne suka gane ya rabu da su ne, ya fara cin arzikinsa shi kaɗai. Malam Udi sai a sannan ya yi wa Salama fata-fata saboda yadda take ishishirewa, take masifa wai ya yi butulci sanda suka tsiyace da uwarsa. Ita ta riƙe sa da kima, amma yanzu ya samu ya manta da su, butuli kenan. To su ɗuwawu ne, dole a zauna da su, ya gama gantalin nasa kaf, su ne dai danginsa, zai dawo ya neme su ko don neman aure. Malam Udi kamar ma goyon bayan Nuru ya yi, "Salamatu, ke muguwa ce, ba ki da alkhairi. Yaron nan ya riƙe ki tamkar uwa, duk dukiyarsu da nasabarsa ya watsar, ya mai da kansa ba gidaje sak rayuwar da ya ga kuna yi. Tun a nan za ki gane wayayye ne, kin lalata masa tarbiyya, ba dole ya tsere ba, wallahi ko ni na samu dama zan gudu in hijira in bar ku. Ai ba mai iya zama da ku sai ga falalle, shi yasa nake rayuwana a masallaci ko na samu saduwa da Allah lafiya. Ba wani nan mutuwar zuciya dai, kar a fita a nemo ma iyali, ka je kai ibadan da duk sallan naka da su azumin tiƙin kawai kake, ladan nawa ne tunda ni nake ɗaukar hidimar gidan da ka kasa, kuma a yi magani in tusa za ta hura wuta. Auku har kuna tunanin ban ɗauke muku hidimarku ba, to ina da shi ne? Me yasa kai aure ka zauna da mace? Me yasa da dare baka cewa kai ladani ne kake ajiye rawani ka lallaɓo?" Dafa kai ya fara cewa subhanallahi subhanallahi, kawai ya juya ya hanyar zaure. "A'a, da ka tsaya mana amma wankin babban bargo. Ina da cikin ka kundi kundi munafiki, ina za ka alwala, ina ka fito carbi. Ba zan iya ba wallahi, kuma dole Nuru ya dawo ya biya kuɗin bautar da na masa, wasa tare ma ci banban kenan, to ba zai yi ba." Isu tun ranar da Nuru ya bar gidan shi ma gidan ya fice masa a rai, ba abokin shaƙiyanci. In ka gansa to dare ne, amma ya tare a gidan Zulai mai shinkafa, da rana tana aikin sai da abinci. Shi kuma yana ɗaki suna kallo da Aina'u, haka za ta yi ta botsare-botsare, shi kuma yana binta da kallo. Nonuwan duk sun saki saboda jagular mabambantan hannuwa da suke sha. Ga ɗuwaiwuka kamar an mata gorinsu manya-manya. Sam Aina'u bata taɓa sanin me Isu yake yi da uwarta ba, sai dai ita a kullum duniya tana sha'awarsa, kuma tana tunanin yadda za a yi ya ci ta, amma ba ta samun fuska a wajensa. Amma a baɗini duk inda ta wuce ya dinga kallonta kenan, yana haɗiyar miyau, yana tunanin yadda wancan wajen nata zai kasance. Yau tun la'asar Zulai ta gama aikin gidanta, ta sa almajirai suka wanke mata gida da robobi ta sallame su. Wanka ta shiga ta bar Isu da Aina'u a ɗaki. Ba mai ma juna magana sai dai lokaci bayan lokaci suna haɗa ido sai kowa ya basar. A haka ta shigo ta tarar da su. Buɗe murya ta yi ta hauyi ma Aina'u tsiya, ke kenan ba boko ba arabi. Allon yamman nan ma ba za ki ba, sai dai in juya nan ki kalle ni, in sayar ki ci, in ɗinka miki sutura, to ba zai yiwu ba. In an ƙi boko a je a nemo na sanin sallah, tashi ki fita. Turo baki ta idon ta shanye da ruwan jaraba saboda yadda sha'awar kasancewa da Isu ya dame ta. "Innan zan je gobe." Hankaɗa bayan ƙyaure ta ta ciro zabgegen muciya, ai kuwa ta fita da gudu. Waigawa ta kan Isu, kai ma zuciya ta mutu ba sana'a sai dai ka zo ka zaune min da hiran kamar dalili. Fita ni ba ni waje ka tafi can wajen maza ‘yan uwanka ko ka koyo zuciya.
Tashi yayi yana susa ƙiya, to Hajiya Zulai, zulzulzul mun tafi, Allah ba mu alkhairi, na ji yau faɗa ake ji. Yana zuwa kusa da ita a bakin ƙofa ta riƙe sa cikin raɗa ta ce, ka tabbatar ta tafi sai ka dawo, na ajiye maka kunun aya mai ɗan karen sanyi. Washe baki ya juya kai suka rankaya waje tare da Aina'u. Tana fita ɗakin wani saurayinta ta tafi, mahauci ne yana sai da nama, kullum tana zuwa zai zuge mata tsiran nan da lemun kwalba ta ci ya ci ta. To bari mu je mu rage zafi. Sai da ya ga ta tafi sannan ya lallaɓa ya dawo. Zulai yana fita ta ɗauko maganin dare ɗaya wanka dozin ta juye a cikin kunun ayan ta girgiza ta ajiye masa, ta mulke jikinta da mai ta yi ɗaurin ƙirji. Masu sauraro, kar dai a gaji da mu, za mu dakata a nan cikin wannan littafin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Za ku ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya kuma muna alfahari da ku masu saurare.